Wata zazzafar muhawara ce ta kaure a Majalisar Dattawan Najeriya tsakanin Sanata Ɗanjuma Goje, sanata mai wakiltar Gombe ta Tsakiya, da kuma shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio. Wannan muhawara tasu har sai da ta haifar da tsaiko na wajen minti 30 a zaman majalisa na yau. Rigimar ta fara ne a lokacin da shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya shigo zauren majalisar, ya zo ya karɓi jagorancin zaman majalisa daga hannun mataimakinsa Barau Jibrin. To amma da ya zauna a kujerar jagorancin zaman majalisar, sai ya kira shugaban masu rinjaye na majalisar Opeyemi Bamidele mai wakiltar Ekiti ta Tsakiya da kuma wasu daga cikin sanatoci, inda suka fara wani ganawa na sirri ana tsaka da zaman majalisar kuma a zauren majalisar. Wannan abin da Akpabion ya yi ne ya fusata Ɗanjuma Goje, wanda tsohon gwamnan jihar Gombe ne, inda nan take cikin gaggawa ya miƙe tsaye ya karanto ayar doka ta 55 daga cikin dokokin zaman majalisa, wacce ta haramta duk wata tattaunawa a gefe yayin da ake tsaka da zaman majalisa. Ɗanjuma Gojen ya ce masa, shugaban majalisa, abin da kake yi fa baya kan doka, kana kwantar da hankalin majalisa. Babu yadda za a yi ka yi wata ganawar sirri da wasu mambobin majalisa a lokacin da ake tsaka da zaman majalisa. Akpabion ya yi ƙoƙarinsa ya lallashi Goje, har ma ya gayyace shi, ya ce shi ma ya shigo cikin waɗannan mutane ƙalilan da ya gayyata. Amma Gojen ya ce a'a, ai ba zai yiwu ya zo akan ba bisa abin da ba bisa ka'ida ba. Hasali ma ya nace cewa su waɗanda suke kewaye da Akpabio da ya gayyace su, su watse, kowa ya koma wajen zamansa a ci gaba da zamar majalisa. To amma daga bisani dai Akpabion dai ya yi wa Gojen bayanin cewa wannan tattaunawan sirri da suke yi da waɗannan keɓaɓɓun sanatoci ba wani abu suke tattaunawa a kai ba, a'a, suna tattauna yiwuwar ci gaba da zamar majalisar ne ma a lokacin ko kuma a ɗage shi zuwa wani lokaci, la'akari da wani bikin ƙaddamar da wata alama ta soji wanda zai gudana a fadar shugaban ƙasa da misalin ƙarfe 1 na rana. Duk da hakan dai Goje bai daddara ba, ya ci gaba da sambatu. Mu kalli yadda abin ya kaya.
So Goje, point of order.
Point of order. Order 55.
Point of order. Point of order. Which order? No, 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 no.
No.
Which order?
I will not on the chair. Point of order. I want to call my order.
Which order?
Order 55.
Go on.
I go on. Order 55, 12A. Interruption not allowed. Interruption not allowed except to move that the business of the day be called on. What I'm trying to say, Mr. President, is that what is happening now is unparliamentary. What you are doing here is unparliamentary. You should have done this thing outside. There should always be a meeting outside. When we come to parliament, we do parliamentary business. And I believe what we are doing here, everything is at standstill now. We are not doing business, parliamentary business.
Your point of order is noted.
What?
Your point of order is noted.
Not sustained. No, then you should leave. I'm calling on us to move on based on this order. Or go inside and talk. Or we'll go on recess. We'll go out and give you. When you are ready, we'll come back and meet you.
Can I answer? Can I answer? Everybody that you see here was invited by the chair. So, for a brief discussion in continuation of today's sitting and in line with the order you've just read, whether or not we should proceed in view of a very urgent assignment at the villa by 1 o'clock. And please approach the chair so I can also, you can be part of it.
I don't want to be part of it. I'm opposed to this one now. I will not come. Wrong. It's wrong. So I will not approach the chair.
Distinguished Senators, resume your seats.
Chairman Police Affairs, resume your seat. Chairman Finance, Chairman INEC.